Da wasu 'yan Shi'a a garin nan, da wasu 'yan Kalakato, duk da hannunsu a ciki. Amma kanwa uwar gami kan gaba wani munafiki ne da kiki yana nan, kuma ɗan Izala ne. Idan da huce haushi ne, waye cancanta ya huce haushi a kansu? Saboda ni an mun. Amma hakan sai ya sa in ce yanzu 'yan bidiya ne su da su da malamansu, saboda kawai saboda sanadin su na tafi prison. A'a, ba karantarwan huce haushi muke yi ba, a'a, addini muke so a gane. Addini muke so a gane. Yawa, addini muke so a gane. Lahiyan nan da ya gabata, lahiyan nan da ya gabata, wasu 'yan Izala sai da suka yi kutun kutun kutun, suka haɗa kai suka kai ƙarana a niyyar su cewa sun yi niyyar in yi lahiya a prison a kama ni. Duk insisting ɗinsu cewa a kama ni ne, amma ba su da facts. Duk insisting ɗinsu da suka yi akan a kama ni ne, kuma 'yan Izala ne suka shirya wannan. Na tafi wajen hukuma tun safe sai yamma, Allah maɗaukakin sarki ya fishe ni. 'Yan Izala ne suka shirya wannan. In huce haushi ake yi, waye ya kamata ya ce musu 'yan bid'an ne? Saboda ni sun mun yawa. Amma abin da aka karantar da mu shine ba intikami da ramukan gayya za mu yi ba. Me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata shine mu karantar da mutane su fahimci addini. Yawa, mu karantar da mutane su fahimci addini. Mu karantar da mutane su fahimci addini. Saboda haka ba ana karantarwa ba ne dan a mene, dan a huce haushi ba. Har malamin ku ya mutu bai taɓa yin gaba da wani saboda yana gaba da shi ba, yana gaba da kai ne saboda kana faɗa da sunna. Ko kai kuskure gaya ma gaskiya, kai gaje kai ta gaba da shi, ya rage naka. Tama ya tsaya aikin Allah, sai Allah ya tsare masa mutuncinsa, Allah ya bashi kyakkyawan ƙarshe. Yawa, saboda ba za mu bari jahilci yayi jagoranci akan al'amura da yawa ba. Muna raye? A ƙarya ne, a ƙarya ne wannan. A'a, ba wannan labarin, kuma wannan lissafin babu shi, babu shi. Dakta kansa, duk abubuwan da suka faru har aka jawo sanadin hijiransa da sauransu, munafunce munafunce da aka yi da kulle-kulle a jingina masa Boko Haram akan a zo a yaƙe shi, na rantse da Allah kusan abubuwa da yawa da suka faru akwai hannun wasu 'yan ƙungiya a ciki. Shi yasa lokacin da suka zo suka ce wai sun zo su ba da haƙuri, da ya fito, bayan ya fito aka ce wai su ne suka zo suka fice shi, muka ce ƙarya ne. Abinda muka sani shine lokacin kafin su sako daga jirgi ma an ba da belin malam. Da lokacin muna nan a kotu. Yawa, yake ce min ina license ɗinka, a je abin nan, ana neman abin nan, ana neman referee da za a rubuta reference wanda za a rubuta wanda zai karɓe shi. Ban fito da ID card ɗina ba. Sai aka ce a akwai wani malami, akwai ID card ɗinsa, ya riga ya bayar, aje a ciro. Muka tafi tare da fiyansa, yaronsa, direbansa, muka je aka ciro abin, aka zo aka fitar da malam. Malam da ya zo ya hau huɗu ba, ya ce Allah ya isa, bai kira su ba. Na ciki na ciki, mun san me aka mana, an cutar da mu, an mana ba daidai ba, an cutar da malaminmu. Yawa, kuma duk abin da aka masa muna son sa, wallahi abin na taɓa mu. Yawa, mun jura zagi, mun jura cin mutunci, mun jure rabuwa da kowa, amma ba dan saboda na gaba da wani bawa, saboda gaskiyansa ne. Ya kamata ku san wannan. Saboda gaskiyansa ne, saboda amana, saboda tsayuwarsa akan sunna ne. Yawa, to amma har ya mutu wannan cutar wanda aka masa, an raba shi da iyalansa, an raba shi da kaza, an masa ba daidai ba, an cutar da shi, ya tafi prison, an hada shi da ƴan da mene, da ƴan fashi, dukkan da sharrin ƴan ƙungiya a ciki, duk abin da aka masa. Amma har ya rasu bai taba ce musu ƴan bid'a ba, bai taba ce musu ƴan bid'a ba. In ya samu labarin an yi rasuwa, shugaban Izala na garin nan, limamin Gwallaga Sheikh Ibrahim, baban su Malam Abdurrahman ya rasu, malam ya je ya ta'aziyya. Mu mun je mun yi ta'aziyya. In ƴan bid'a ne za mu je wajen dan bid'a mu yi ta'aziyya? In ƴan bid'a ne shi zai je musu ta'aziyya? Suna zuwa wajensa, idan wata fitina ta samu sukan zo su masa mene, su masa jaje. Bayan dawowarsa ƴan Izala da yawa sun zo su masa jaje. A rasuwansa sun zo, kun karɓi ta'aziyyansu. Ƴan bid'a ne ka karɓi ta'aziyyansu, ka ajiye su a masallacinsa, baka ci amanarsa ban kai haka. Duka wannan karatun ba za ka gane shi ba. Kawai don mu rufa maka asiri sai mu ja bakin mu yi shiru.
Kuma har wasu jahilai su fito su ɗauki abin a matsayin ilimi suna neman su yaɗa shi, wai kawai saboda kar a ce kanmu ya rabu. To kanmu ya rabu, kanmu ya rabu, kanmu ya rabu. Muna shirye da kanmu ya rabu akan gaskiya, kanmu ya rabu, saboda ba ma neman cefane a amini aljihun kowa yawa, kuma ba wanda ya isa ya lakana mana abin da za mu faɗa, babu shi yawa, babu shi. Iyaka abin da muka sani shine Dr. Idris Abdulaziz gaskiyarsa ne ta tsayar da masallacin Dutsen Tanshi, amanarsa ce ta tsayar da kujeransa. Ya kamata ku sani, kujeran fa da kuke kallo da wannan ginin a ganka a wajen da platform din, ba fa shine karatun ba, gaskiyar bakinsa ne mutane suka bi. Duk wanda zai sauka akan wannan gaskiyan kuma Allah zai gwada shi wa al'umma yawa. Saboda haka mu a shirye, ni a shirye nake in ajiye kujeran, in bar karantarwan a wajen. Saboda me? Saboda gaskiya. A je a ci gaba da haɗin baki, amma ba da ni ba. Ba za a yi haɗin baki da ni ba, ba kuma zan iya ɗaga ma kowa kafa akan gaskiyar da na san gaskiya ba ne ba, babu shi. Ba zan zo mun ina rufa-rufa saboda kai ba, alhalin ga barna ina kallanta da ka yaɗa ta ba, wai da sunan komi a ce wai za a haɗin baki ta ƙasa ta ƙasa. A'a, duk fitinan da ta fita alamiyatan, to alamiyatan da mu magance ta. Wannan shine gaskiyar magana. Ba za mu kowa mana haɗin baki da kai ba. Yawa, ya rage naka ka gyara ko a ji mu da kai. In an ji mu wata rana za mu shirya, shine kawai. Yawa, gaskiyar magana kenan. Yawa, ai babu wanda malam bai samu saɓani da shi ba, babu shi, ko ɗalibi ko malami ko waye kai, kuma ya samu saɓani da kai ne daga baya in kun samu saɓani ka zo ka gane abin da yake kai gaskiya ne, in dai akan gaskiyan yake. Saboda haka ba so yake ya gamsar da kai ba. Wannan kenan. Saboda haka ka'ida na biyu a ƙarƙashin wannan shine an yansha a fi badiyatin ba'idatin. Idan mutum ya rayu a gari wanda yake nesa da malaman sunna, in yana rayuwa ya zama dan bid'a, ba a ce masa dan bid'a. Aw lam yajid illa ulama al-ibtida faqtada bihim. Idan mutum ya kasance ya rayu bai samu wasu malamai ba, sai malaman bid'a suke kewaye da shi, to ba ce masa dan bid'a. Wannan shine abin da ya faru da Ahmad ibn Hanbal. Bai ce wa Ma'amun dan bid'a ba, bai ce masa kafiri ba. Bai ce wa Mu'tasim dan bid'a ba, bai ce masa kafiri ba. Me dalili? Saboda malaman da suka kewaye shi malaman Mu'tazila ne, duk malaman bid'a ne masharranta. To shi yana tafiya ne bisa jahilci, ba za ce masa dan bid'a ba, sai da ce masa mene? Jahili. Kaji kenan. Ka'ida na uku, ay yakuna mughayyabul aqli bi jununin aw ikhtilal. Idan mutun ya kasance bayi da cikakken hankali, ko kuma ya kasance akwai baraka akan fahimtarsa, bayi da cikakken ilimi, to ba a ce masa dan bid'a. Hankalinsa ba dai ba, bayi da cikakken lafiya, to ba za ka ce masa dan bid'a ba. An tablughuhu an-nusus wa tusbita indahu wa qad fahimaha. Sai ya kasance wato Allah tablughuhu an-nusus al-kitab was sunna. In ya kasance duk abin da kake karantawa shi bai ma taba ji ba, bai taba ji ba, to wannan ba za ka ce masa dan bid'a ba, ba za ka ce masa dan bid'a ba. Yawa, sai ka karantar da shi tukunna, daga nan kuma sai ka masa hukunci bayan ya karantu. An tablughahu an-nusus wa tusbita indahu wa qad fahimaha. Nusus din ya kasance ta kai masa ya sani, kuma an karantar da shi ya fahimta. Sai ka karantar da shi ba ya fahimta. Ta iya yiwa ya san nusus din amma bai fahimta ba. Saboda haka rashin fahimtar sa dai sa ba za ka ce masa dan bid'a ba. Ya kamata ka san wannan karatu, ka san wannan karatu. Walakin qama indahu mu'aridun aw jaba ta'wiluha. Idan ya zamana wani abu ya bijiro masa wanda wannan abin ya sa shi yayi tawili akan nassin da ka karanta, to baka da hurumin da zaka ce masa dan bid'a ne shi. Wala baka da wannan waranti din, baka da shi. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Abinda za mu karanta na ƙarshe shine malam ya ce quyudul hukmi alal muslimi bit tabdi'i aw at-tafsiki. Sasari ankwa da aka sa wa duk wani malami da mai karantarwa akan kada ya kuskure ya tsallake wajen kiran wani dan bid'a ne ko wani fasiki ne, akwai wannan sasarin. Ga sunan sasarin kaman guda biyar. Na farko ya ce at-tajarrud min al-hawa. Dole ya zama idan kana so ka ce ma mutum dan bid'a ne, sai ka cire son zuciyanka, ba wai dan ya cutar da malaminka ba ne.
A aikinsa ne ya kai shi zuwa ga bid'an. Ka masa iqamatul hujja, ka masa al-uzr bil jahl, ya zo shi ba tawili, babu al-ikrahu tukunna kafin. An ji wannan? Yawa. Sannan wa taharril qasd inda al-kalam ala al-mukhalifin, kuma sai ka tsaida zuciyarka, maganan da zaka yi akan wanda ka saba kai da shi, tsakaninka da Allah zaka yi. Abu na biyu, al-ilmu wal ihata, sai ya zama na kai din kana da ilimi, ka kewaye bi ahkam, hukunce hukunce, wa dawabitu jarhi, da kuma ka'idodi na suka, wa ta'dili, da adalci, sai ka san su a ilmance kafin tukunna ka kai matakin cewa mutum dan bid'a ne shi. Ka ji wannan? Abu na uku, at-tasabbut wa tabayyun qabla isdar al-ahkam, sai ka tabbatar da abin da yake lalle lalle abin da yake na bid'a ne, kuma ya san bid'a yake yi. Wa tabayyun, sai ka masa bayani ya fahimta, qabla isdar al-ahkam, kafin ka cire hukuncin ka ce dan bid'a ne shi, sai ka yi wannan. Abu na biyar, yawa, sai ya kasance kalamul aqran yutwa wala yurwa, wala siyama iza zahara min al-munasaba min al-munafasa aw at-ta'assub. Sai ya zamana abubuwan da shi yake faɗa ka tabbatar da kuduri ne, ba yana faɗan su ba ne kawai a matsayin kungiyanci da ta'assubanci da wato ainihin munafasa, kar a ce su ba su da yawa, kar a ce su malaman su ba su da ba su iya karantarwa ba. Dole sai ka tabbatar da wannan tukunna kafin ka masa wannan itlaqin hukuncin. In babu wannan, in baka samu wannan ba, to ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka cire son zuciya, ka karɓi gaskiya, ka raba kanka da badda a mutane da ce musu cewa 'yan bid'a ne su, kuma wato ainihin abin da suke yi zai kai su zuwa ga wato ainihin hawiya. Wannan kenan. Ka'ida na gaba, abin da yake tabbatacce shine annal asla salamatul muslim. Ya kamata mu sani abin da yake asali shine duk wani musulmi wofancacce ne daga bid'a da kuma kafirci da fasikanci, wa baqa'uhu ala adalatihi, hi abashi akan adalcin sa na musulmi, hatta ya tahaqqaq zawal zalika inda anhu, sai an samu tabbaci akan cewa ya sauka akan wannan tsarin kafa ce masa kafiri ko ce masa dan bid'a. Asani dilalatul, in aka samu wannan kai, wala yajuzu tasahul fi isnad al ahkam. In aka samu ya sauka bisa ilimi, bisa komi, bayi da tawili, bayi da komi, to baya halatta ayi jinkiri wajen sake masa hukunci, sai a masa itlaqin hukunci. Amma itlaqin hukuncin baya hannu na baya hannunka, sai malaman zamanin sun haɗu sai su cire hukuncin. Abu na biyu, dilalatul kitabi was sunna, a samu Qur'ani da hadisi yayi nuni ala anna hazal qawl aw hazal fi'l mujabun li hadha al hukm. Wannan aikin ko wannan wato ainihin maganan yana tabbatar da hukuncin da aka yi itlaki akai na cewa dan bid'a ne. Saniyan, salisan, abu na uku, an tatahaqqaqa fil qa'il al muayyan aw al fa'il al muayyan shurut, sai an samu sharuɗa wanda suke tabbatar da wanda kake so ka ce masa dan bid'an nan ga wasu sharuɗa sai ya cika su. Abu na farko, al ilmu, yana da ilimi akan abin da yake kai. In bai da ilimi akai, bai halatta ka ce masa dan bid'a ba. Al-ikhtiyaru, shi ya zaɓi abin da yake kai. Akwai waɗanda suke ƙungiyan izala kawai sun samu iyayensu akai ne suke yi. Akwai wanda ma babansa ne tilasta shi yake sa kayan agajin yake zuwa, bai ma san ma menene izalan ba, bai sani ba. Shi kawai mene, ya samu gidansu da matan da ƴaƴansa, ya samu gidansu da yayunsa da sauran ƴan uwa suna yi, kawai samu kansa a ciki. To sai an samu al-ikhtiyaru da al-ilmu, akwai ilimi akan abin ya sani, kuma yana da zaɓi akan abin da yake kai kafin tukuna ka ce masa dan bid'a ne. Ka ji wannan? Wa adami ta'wili, sai ya kasance baya tawili akan wasu hadisai, bai tsayuwa akan maganganun wasu malamai, ko da wayannan malaman ana ganin maganar suna da rauni, ina da tawili akan su, to ba za ka fito kai tsaye ka ce masa dan bid'a ba ne ba, saboda yayi dogara da wani abu. Ka ji wannan kenan. Wa bittali, abin da yake na ƙarshe, tantafi anhu mawani'il jahal, sai an samu duk wasu abubuwan da za su kawar masa da jahilci babu su. Kaji wannan? Wal ikrahu, sai an samu ba tilas aka masa ba. A ƙauyen su, duk ƙauyen ƴan izalan Kaduna ne yawa, saboda haka shi sai ya samu kansa kawai a ciki, yana yi ne saboda ya rasa mene, kar ya zamo shazi shi shi kadai, kaman ala tilas yake yin ta. In an samu me, sai an samu mene, Ya ka samu duk ƙauyen 'yan izalan Jos ne, yana yin ta ne saboda kar a ce masa kawai shi ɗan tawaye ne. To ba za ka ce masa ɗan biɗa ba. Kuma muna daɗa jaddadawa, ita izala fa ba aƙida bace, ba aƙida bace. Izala menene? Manhaji ne na isar da saƙo, ba aƙida bane. Me aƙidan 'yan izala? Aƙidan ahlus sunna wal jama'a, aƙidan dai da yake cikin ranka. So ka bar ganin sabanin ko da 'yan izalan Jos kaga wasu suna taka wando, wasu suna aske gemu, wannan ba zai saka ce musu 'yan biɗa ba, sai dai ka ce musu masu ma'asi ne, masu sabawa Allah ne. Yawa, a'a, ba wani shehu da suka ɗauka suke bautansa, babu shi. Babu ƙudiri a cikin zuciyarsu na cewa Jingir za a iya bautansa. Ba wani ƙudiri a cikin zuciyarsu na cewa shugaba Balalau za a iya bautansa, ko ɗaya babu. Yawa, in ka musu haka ba ka musu ƙarya. Yawa, Allah ya sa mu gane. Hatta ya hukuma alaihi bitabdi'i, sai an samu wannan kafin a yi hukunci wa mutum da cewa shi dan biɗa ne ko kuma wato ainihin kafiri ne. Saboda haka wannan karatun karatu ne fa wanda ba za mu iya yin shiru da bakin mu muna gani za a yi barna addinin musulunci ba. Saboda haka magoya baya, ko za ku watse, za mu gaya muku, mu watse da ku akan gaskiya. Eh, wallahi ko za ku watse, za mu gaya muku, saboda mu mun yadda mu watse da ku ne akan me? Akan gaskiya. Amma babu yadda za a yi, babu yadda za a yi, babu yadda za a yi muna raye muna kallo a fito da zafin kai ana so a sashi cikin sunna, abinda karatu bai tabbatar ba, ilimi bai tabbatar ba, magabata ba su tabbatar ba. Hasali ma magabata abubuwa irin waɗannan sun faru da su, ba su gaya ma dube irin waɗannan abubuwan wanda ya cutar da su a matsayin su ce masa dan biɗa ba, sai kai kawai ka fito da shi daga aljihunka, sabuwar biɗa a cikin sunna, ko mu ja bakin mu mu yi shiru saboda kar a ce wai bakin mu, kar a ce wai kanmu ya rabu, kar a ce a kanmu baya haɗi. To a je a faɗa, a je a faɗa, a ce kanmu na rabe, amma kuma a wajen Allah mene za mu yi murmushi. Ku yi mana dariya, ku yi dariya, ku ce a ga masu karantarwa a Dutsen Tanshi suna raddi wa junansu. Ku yi dariya, amma za mu je gaban Allah za mu yi murmushi. Wannan shine gaskiyar magana. Haka ta raba mu yafi daɗi. Yawa, yawa. Saboda haka ko ka yaba ko kar ka yaba, ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, ko ka ji daidai ne ko ka ji ba daidai ba ne, wannan duka case ɗinka ne, kai ta shafa. Yawa, amma dai za mu faɗa, ko a jibi ka sake fitowa kai ɓaramɓarama wa sunna irin wannan, to za mu fito mu faɗa. Wa in uttum udna. Yawa, kuma a ƙarshe dama ai na tura ƙalubale, duk wanda yake ganin ya shirya macewa yana ganin abubuwan da wasu 'yan izala suke yi biɗa ne a mizaninsa, saboda haka ya kamata ce musu 'yan biɗa a mizanin shi, to ya taho ranar Asabar da littattafansa a gaban mutane mu karanta, ya ganar da mu abin da magabata na kware ba su iya ganewa ba, ya fahimtar da mu irin abin da magabata na kware su ba su iya fahimta ba da irin waɗannan masail ɗin. Yawa, shikenan, in gaskiya ne sai mu sauka, sai mu koma kan nashi, ba wani abu ba ne ba. Amma ba za mu bari wannan zafin kai da jahilcin yana yawo ba da sunan ilimi ba, kuma ana ɗaura mutanen duniya a kai ba, ana ƙoƙarin ahlus sunna a mai da su 'yan biɗa ba saboda kurakuran da suke yi ba. Shine ai rabuwan ne ma yanzu. Yawa, don wannan ba shine abin da ya haɗa kan mutane ba, shi raba kan mutane zai yi, zai sake raba kan mutane ne, ka samar da wata ƙungiyar kai kuma taka. Sunan ƙungiyar ka shine mene? Ƙungiyar ka ta badda a 'yan male 'yan izala. Kai kuma naka tanan ka fito. Allah ya sawake, Allah ya sawake. So wannan shine saƙon. Yawa, saboda haka magoya baya, masu magana, masu maganganu, ku je ku yi maganganunku. Ni dai bana karantarwa don wani magoyi baya, a'a, ko baka cikin lissafi da kawai ina sauke nauyi na ne da yake kaina, wanda Allah madaukakin sarki ya sanar da ni. Ya kamata kuma ka sani, tun kafin ka sanni ina karantarwa fa. Kafin ka sanni ina karantarwa. Yawa, tun kafin ka san, tun dawowa na daga jami'a ina karantarwa. Kafin in tafi jami'a ma ina karantarwa. Yawa, tun dawowa na, tun 2017, na baro jami'a 2016, tun a lokacin nake karantarwa a masallaci, kazalika kuma nake yin daurat wa ɗalibai. Yawa, na yi sabis a Jigawa, a Dutse, ina yin daura wa ɗalibai, na karantar da ɗalibai. Ka je Dutse, cikin Dutse, Sabuwar Maranjuwa, ka je ka irga ka gani, ka ga ɗalibai nawa wajen ratata suna nan. Yawa, Saboda haka bana karantarwa don in gamsar da kai, kuma duk alaƙata da kai, na rantse da Allah, gaskiya za ta raba mu da kai. Inda aka abin da na karanta ne, ka je ka tambaya ka ji. Yawa, ko kai waye kuwa shine in ka ga na sauka akan abin da na san shi, to kai kafin hujja ne wallahi. Wannan kan ko ruwan da aka sake a ƙasa bai kai ni sauƙi ba anan, amma akan abin da na san shi, na karanta, na bita shi, aka bita mun a makaranta, na karance shi gaban malamai, malaman sunna suka karantar da ni shi, kawai ka zo ka sauke ni akai bisa ra'ayinka ko idan gudun kar a mana dariya. Ha, aje a mana, aje ayi, aje ayi, duk kowa tse ya fi mun sauƙi. In ji hadu da Allah lami lafiya fi mun sauƙi. Duk ku dai da saurara, matsalar ku ce. Yawa, ni dai na sauke nauyin da yake kane, ya rage naku kuma ku tsaya ku saurara ku sauke nauyin ku, matsalar ku ce. Ba wanda zai mutu, ba zan kwanta a kabari yau Allah madaukakin sarki in tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ni akan cewa ina labarin wane ba. A'a, Allah zai tambaye ni akan kaina. Malam yayi nashi ya wuce. Yawa, yanzu mu ne Allah ya jarabta, shi ne kawai. Yawa, saboda haka ya kamata ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Kuma za mu karanta manhajin Ahlus sunna. Dole ne a karanta da mutane manhajin Ahlus sunna, su san su waye Ahlus sunna tukunna. Ya gwada ba ku san su waye Ahlus sunna ba, kuma kwata kwata ma da a wanda ta Idris ba kuma fahimta ba, ba ku fahimta ba, tunda ku kun zata huce haushi yake yi kawai, kun zata sabanin sa da yan izala huce haushi ne, saboda haka kuke gaba da su, saboda haka kuke cewa da ku ce musu yan bid'a ne su. Ba kuma fahimci da awarsa ba. Tsawon shekarun da kuka kuna zauna a gaban sa ba ku fahimta ba, ba ku fahimta ba, ba ku fahimci waye shi ba. Yawa, shi yasa muke faɗa, ɗalibai idan sun tashi zuwa karatu su dinga neman littafi. Za ka zo ka samu ana karatu a majalisi, da ka irga bai fi mutum 10 ba masu littafi a da. Wanda a baya mu lokacin da muke zuwa karatu a wajen sa, wallahi duk littafin da yake, wallahi sai mun saya, sai mun nema, sai mun saya. Yawa, to amma kun zo kun zauna, ashe kabbara kawai yake kuke yi, ba kuma fahimci da awon ba. In dai kuka fahimta akan cewa a rufe gaskiya saboda bakinmu ya haɗu kar a mana dariya shine daidai, to ba kuma fahimci mene da awan Dr. Idris ba. Wallahi ba ku fahimta ba, kwata kwata ba ku fahimta ba. Yawa, shine bai taba haɗa kai da kowa ba, bai taba haɗin baki da kowa ba, kuma babu wani shafafe da mai a wajensa, daga kan ɗaliban zuwa abokansa zuwa 'yan siyasa, kowa ba wani shafafe da mai a gaban malam. Duk in kai ba daidai ba, wallahi zai gaya maka. Sosai, wallahi zai faɗa sosai ma kuwa. Gobe kar ka ƙara zuwa, shine sosai. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan mun yi shi saboda kawar da barna. Allah kuma ya ganar da mu gaskiya, ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu addini akan tafarki na kware. Bari mu dan taɓa littafin kaɗan, karatun da muke cikin sharhu usuli sunna. Da mu tashi al-imanu bil mizani yawmal qiyama, imani da akwai mizani ranar tashin alkiyama. Wannan wajibi ne a wajen Ahlus sunna. Ahmad bin Hanbal ya ce wal imanu bil mizani yawmal qiyama kama jaa, ya ce imani da mizani ranar tashin alkiyama kama jaa, kamar yadda ya zo, wajibi ne. Yuzanul abd yawmal qiyama, ya ce za a auna bawa a ranar tashin alkiyama, shi bawan kansa ba ma aikinsa ba. Fala yazinu janaha ba'uda, amma bawan nan ba zai kai misalin fukafikin sauro ba nauyinsa. Wa tuzanu a'malul ibad, za a kuma auna ayyukan bayi kama ja'a fil asr, kamar yadda ya zo a hadisai ingantattu. Wal imanu bihi, dole ne kai imani da wannan. Allah zai auna bayi, zai kuma auna ayyukan mene? Ayyukan bayi. Aqidan mu ne a Ahlus sunna, wajen Ahlus sunna. Wat tasdiq bihi, dole ka gaskata wannan, aqidar mu ne. Wal i'rad amman radda dhalik lidhalik, kawar da kai akan wanda ya raddi ya mayar da wannan, wajibi ne akan ka. Duk wanda ya zo yake ce maka a'a babu mizani, kawai maganganu ne, kamar da yan Kala Kato marasa tunani, marasa sanin ya kamata, jahilai suke da awa irin wannan da sauransu, to kau da kai akan su. Wa tarku mujadalatihi, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce Ka kawar da jayayya da shi, ka ajiye shi a gefe, banda jayayya da shi. Kar ya zamo dole dole sai ya mene, sai ya fahimta. Ka karanta kawai, dole ka yi karatun, ya fahimta ko kada ya fahimta na matsalarsa ce, amma ka tsayar masa da hujja. Ash-sharhu, mala ya ce sharhi akan wannan shine wal imanu bil mizani yawm al qiyama, imani da mizani ranar tashin alkiyama, kama ja'a, kaman yadda ya zo. Yuzanul abdu yawm al qiyama fala yazni janaha ba'uda. Da a auna bawa ranar tashin alkiyama, amma nauyinsa ba zai kai fufuken sauro ba. Yace yi uta bir rajul al azim samin, za a zo da mutum mai girma, mai teɓa, mai jiki ranar tashin alkiyama. Fala yazni inda Allah janaha ba'uda, idan an auna shi ba zai kai misalin kwatankwacin fuffuken sauro ba. Haza fihi dalilun ala anna al-ashkhasa yuzanun, wannan dalili ne akan cewa lalle mutane za a auna su. Wa wurud fi hadis wa warada fi hadisin sabitin, ya tabbata hadisi ingantacce, anna Ibn Mas'ud, lalle Ibn Mas'ud, irtaqa ala shajaratil arak, ya hau bishiyan al-arak. Bishiyan arak ita ce bishiyan da tun lokacin sahabbai suke karyanta, suna yin aswaki da ita. Ana kawo ta yanzu kasan nan, za ga idan kana goge baki da shi yana mene, yana kumfa. To bishiya ce wacce Allah ya mata albarka, kuma tana tsaye da kafofinta, ta kafu a cikin ƙasa sosai, tana kumfa. Malamai sun yi ishara akan ta akan cewa tana magani na warin baki, tana magani, tana kashe bacteria da ke fitowa daga cikin ciki da sauransu. To wannan ita ce bishiyan al'arak. An gane wannan? Wa kana daqiqus saqaini, Abdullahi ibn Mas'ud ya kasance sharabansa siriri ne, sharabansa siriri ne, daga kwabrinsa zuwa ƙasa siriri ne. Fata'ajjabu min dikkati saqaihi, lokacin da ya tashi ya hau wannan bishiya zai tsinko aswaki, sai wato ainihin sai sahabbai suka game suka ga sharabansa, sai suka yi dariya, suka yi mamaki yadda sharabansa yake siriri. Faqala, sai manzo Allah ya ce, la ta'jabu min diqqati saqaihi, ya ce kada ku yi mamaki akan me, akan wato ainihin sirantakan kafansa. Fa innahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud, domin wannan zai yafi nauyi a ranar tashin alkiyama sama da dutsen Uhudu, yafi nauyin dutsen Uhudu idan an gwada shi a mizani ranar tashin alkiyama. Saboda Abdullahi ibn Mas'ud yana faɗa ya ce ba wata aya a cikin Alƙur'ani face ya san a ina ta sauka, akan wa ta sauka, saboda me ta sauka, kuma akan wa take magana. Wannan shine Abdullahi ibn Mas'ud. To kaga Abdullahi ibn Mas'ud dan aljanna ne. To sakin sa idan an auna tafi dutsen Uhudu nauyi a mene, a mizani a wajen Allah, saboda imaninsa. Wannan hadisin Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin silsilar hadisi sahiha nashi da isnadi wanda yake sahihi. Saboda haka malai ce hadha dalilun, wannan dalili ne ala anna al-ashkhasa yuzanun, bayani ne da yake magana kan cewa lalle mutane za a auna su. Wa ammal a'mal, amma auna ayyukan bayi, fala khilafa fiha annaha tuzan, babu wani saɓani akan cewa ayyukan bayi Allah zai auna a ranar tashin alkiyama, babu saɓani akan wannan. Illa anna al-mu'tazila wal jahamiyya wa ahlul dalal, mu'tazila da jahamiyya da ma'abuta bata, yunkiruna al-mizan al-mahsus, suna yin inkari akan mizanin da a zo da shi wanda ake taba jikinsa ranar tashin alkiyama, suna inkari akan wannan. Amma su suke wannan inkarin? Yan aqidan mu'tazila masu cewa Qur'ani halittan Allah ne, jahamiyya masu inkari akan wasu sifati na Allah subhanahu wata'ala. Raddul wazn al-adl, sun kore mizanin da Allah zai auna na ayyukan mutane da adalci. Haza qaulul mu'tazila wal jahamiyya wa man wafaqahum min ahli dalal, wannan magana ne na mu'taziliyawa da jahamiyawa da wanda suka dace da su daga cikin masu bata, batattu. Yunkiruna al-mizan, suna inkari akan mizani. Wal mizanu lahu kaffatani, shi mizanin nan yana da mene? Yana da tafuka biyu. Tuzanu fiha al-a'mal, wanda ake gwada ayyukan mutane akai. Wa hazihi min al-adilla, wannan yana ɗaya daga cikin dalilai. Hadisu sijjilat alladhi ya'ti, ya ce hadisin taska wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan sa, wanda zai zo. Ya'ani yukhbiruhu Allah tabaaraka wa ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki ke ba da labarin ayyukan mutane tabaraka wa ta'ala.
Wa yu'radu alaihi a'maluhu, wanda Allah yake bijiro da ayyukansu. Fa iza biha fi 99 sijilan, sai gashi za a zo da mizani, taskoki guda 99, tamla'u ma baina sama'i wal ard, wanda da su cika tsakanin sama da ƙasa. Summa qala, sai summa yuqalu, sai Allah ya ce: hallaka amal, shin kana da wani aiki? Hallaka min khairin, shin kana da wani alkhairi? Hallaka min amalin, shin kana da wani aiki? Fa yaqulu, sai ce: la ya rabbi, a'a ya Allah. Fa yaqulu, sai ce: ballaka indana hasana, to a wajenka, a wajenmu, wato ainihin ka samu aiki guda ɗaya mai kyau. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunce ka da komi ba bayan an gwada ayyukanka. Wato da la ilaha illallah fi kaffatin, manzo Allah ya ce, Allah ya ce za a sanya la ilaha illallah a mizani na tafi ɗaya. Wato da hazihi sijilatu 99 sijilan fi kaffatin, sai a sanya wannan taskoki guda 99 shi ma a mene? A mene? A tafi ɗaya. Faturjahu bihima la ilaha illallah, amma la ilaha illallah da ta rinjaye su. Li'annahu la yuthqalu ma asmi Allah shay, saboda babu wani abu da ya isa ya daga sunan Allah ya zama gaba yake da sunan Allah. An ji wannan? Wannan yake tabbatar da cewa kenan Allah madaukakin sarki ya sanya akwai mizani. Ai Annabi Musa ya tambayi Allah, yace: ya Allah, qulli kalimatan ad'uka biha, ya Allah ka bani kalma wanda dan dinga roƙonka da shi. Sai Allah ya ce: ya Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce: ai kullu ibadika yaquluna haza, duk bayinka suna faɗan wannan ya Allah. Kamar Annabi Musa yana ganin la ilaha illa ko yana faɗa ai. Sai Allah ya ce masa: ya Musa, falau anna samawati sab'i wa amirahunna ghairi. Allah ya ce masa da a ce sama tun daga na ɗaya har na bakwai da abin da ke cikinta in banda ni. Wannan ya gwada Allah na ina? Allah na sama. Ya ce wa ardina sab, da ƙasai bakwai, bai ce banda shi a wajen ba. Za a sa su fi kaffatin wahidin, a tafi ɗaya. Wala ilaha illallah fi kaffatin, a ɗauko la ilaha illallah a sattin ya ta a tafi guda. Ya ce malatu la ilaha illallah, la ilaha illallah za ta rinjaye su gaba ɗaya. Kaji wannan? Saboda haka akwai mizani. Allah zai zo da mizani ran tashin alkiyama. Shigen irin mizanin ku, ga alkhairi anan, ga shari anan. Wa nada'ul mawazin alqis li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haka Allah ya faɗa. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka za a zo da mizani ran tashin alkiyama. Imani da akwai mizani kuma aqidan Ahlus sunna ne. Jin kaikayi a zuciyarka akan cewa babu mizani kuma aqida ne irin na yan bid'an Mu'tazila da Jahamiyya. Ku fahimci wannan. Ku fahimci wannan. Kuma wasu yan Shi'a sukan yi inkari akan wannan, wasu daga cikin su. Yawa, wasu daga cikin su suna inkari akan wannan. So saboda haka aqidar mu ne mu Ahlus sunna, aqidar mu ne cewa akwai mene? Akwai mizani. Malam yace, an ji wannan? Wa qad warada fi hadisin, haqiqa tabbata hadisi, law wada'at samawati as-sab'i wa man fihinna wal ardina as-sab' wa man fihinna fi kaffatin wa la ilaha illa fi kaffatin la malathu la ilaha illa Allah. Da da sanya su a kaffa guda ɗaya, tafi ɗaya, hadisi da muka karanta kenan. Bihinna la ilaha illa la ilaha illa tafi ƙarfin su. Hadisi ne wanda yake Musnad Imam Ahmad, wanda Ahmad Shakir ya tabbatar da hadisi ne wanda yake sahih. Malai ce ashahid, hujjan shine annal mizana sabitun fil kitabi was sunna. Lalle mizani tabbatacce ne a Qur'ani da hadisi. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al qist li yawmil qiyama. Allah ya ce za mu sanya mizani domin yin adalci ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da Allah zai zalunce ta da wani abu. Wa in kana misqala habatin, Allah ya ce da za ku zo da wani aiki na alkhairi misalin huda min khardalin, na dan ƙwaya, ataina biha, Allah ya ce za mu zo da ladan wannan kwatankwacin aikin da kai, ko da misalin kwayan zara ne, Allah ya ce za mu zo da shi. Wa kafa bina hasibin, Allah ya ce mun ishi mu, mun kai makura wajen kididdiga. Ubangijinka ya kai makura wajen kididdiga. Sai Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda mizaninsa tayi lankwal, duk wanda mizaninsa tayi nauyi, tayi ba ne, tayi lankwalanko, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to wannan sune wanda suka yi asara kawunan su, fi jahannama khaliduna, da su dawwama a cikin wutan jahannama. Wa amma man saqulat mawazinuhu, amma wanda mizaninsa tayi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, wanda na cikin rayuwa yardaddiya, Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda mizaninsa ta yi lankwalanko, fa ummuhu hawiya, to mahaifiyarsa ita ce hawiya, wuta kenan, Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa ma'al asaf, amma abin da yake abun bakin ciki, Sayyid Qutb, akwai wani malami da aka yi a baya ya rasu, sunansa Sayyid Qutb, wallahi yunkirul mizan, ya ce wallahi yana inkari akan mizani. Saboda haka dole ne malaman adab, ɗaliban adab su yi hattara akan karanta littattafan wa Sayyid Qutb. Yana da ikhwaniyanci a jikinsa, yana da kuma wata aqida na jahamiyya da mu'tazila a jikin shi. Yunkiru ru'yatullah, yana inkari akan ganin Allah. Wasara ma aljahamiyya, sai kasance tare da aqidan jahamiyya, su suna ganin ba ga Allah ba. Wa ma al-mu'tazila fi kasir min al-aqaid, yana tare da mu'tazila kuma akan da yawa daga cikin aqidu, yana ganin babu mene, babu mizani. Wallahi haza hasidun, ya ce wallahi akwai mizani a wajen Allah. Wa nahnu naqulu haza li alla yaqda an-nas bi kutubi hadha ar-rajul, ya ce muna faɗa wannan maganar ne saboda kada mutane su yaudaru da littattafan wannan mutumin. Inda haɗin baki ne sai ai ne ta ba sunna, ba ma shiru, mu ba ma shiru. Duk barnan da ka fito da ita sai mun faɗa dan a san ka, a gane ka. Yawa, an ji wannan. Fa innaha wallahi mali'atun bid dalalat, mala ya ce wallahi ta cika da barna, ya ikhwa, ya ku yan uwana. Wallahi fi ususil usas, fi ususil usus wa usulul usul, ya ce wallahi a asalin tushen musulunci da kuma wato ainihin asalin mabubbugan musulunci, dukkanin maganganunsu suna sabawa asalin addinin musulunci. Sayyid Qutb ya takhabbat, yana kai kawo wajen rushe addini. Wa baya'a wa kathirun min ash-shababi sayudayyi'una bisababi taqdisihim lahu, ya ce yana bata addini, kuma da yawa daga cikin matasa za su iya ruɗuwa da shi, sai su bi shi su lalace. Saboda haka shi yasa idan barna ta bayyana, malami duk mutuncinsa, duk tsufansa, duk gemunsa, sai mun faɗi cewa abin da yake kai ba daidai ba ne. Kaji kenan aqidar muri, saboda kar a je a rudu da shi a bi shi. A yanzu muna magana ne akan cewa a daina cewa yan izala mene, yan bid'a, saboda kar a je a rudu a fara ce musu yan bid'a, dan ganin cewa wani malami ne daga Dutsen Tanshi zo ya faɗa. Shi ne magana, ba wani abu ba. Yawa, saboda haka sai mu rufa masa asiri, sai mu yi shiru alalin akan abin da muka san ba daidai ba ne, kuma ya saba wa aqidan Ahlus sunna, ya saba manhajin Ahlus sunna. Wa inzalihim lahu ghayra manzilatihi, suna ajiye shi inda Allah bai kai shi ba. Fala tajidul mu'tazili wal jahami fi bid'atin illa sharakahum fiha, ba ka taba samun wani aqida na mu'taziliyanci ko jahamiyya ba face sai Sayyid Qutb yayi musharaka da yan bid'a a cikin sa, cikin wannan bid'an ba. Wajallaha lahum, sai ya musu aiki akan wannan. Wa waddahaha ma al-asab, sai yayi bayani, bayanin da zai sanya shubha wa masu addini da ɗaliban ilimi. Fa huwa yunkiru al-mizan, to yana inkari akan mizanin Allah, wal arsh, yana inkari akan al'arshin Allah, wa ashiya kasira, da abubuwa masu yawa. Ma zaq Allah, ma zaq wallah, ya ce wallahi haka ya biya kekketa hidiman addini wallahi. Saboda haka kaga dole a haska shi. To shi yasa mu ma duk wani malami idan ya bayyana yana so ya fitar da barna, ko a cikin mu yake ko a wajen mu yake, wallahi sai mun haska shi, sai mun haska shi, sai mun haska shi, an gane shi, shi waye shi. Yawa, ya rage ne in ka ragar mana, kada Allah ya ragar maka, shine kawai. Wal imanu bil mizani yawmal qiyama kama jaa, imani akan mizani ranar tashin alkiyama akan yi imani da shi ne kamar yadda yaso, kamar yadda yazo. Al mu'tazila wal jahmiyya, mu'taziliyawa da jahamiyawa, wa ahlud dalal, da ma'abuta bata, wal batiniya, da waɗanda suke ɓoye, wanda ake gina suna batiniyun, yunkiruna hazil ashiya, duk suna inkari akan wayannan abubuwan. Wal imanu bihi, imani da wannan abun wajibi ne. Wat tasdiqu bihi, gaskata wannan abun wajibi ne. Wal i'rada amman radda zalika, kuma kauda kai akan wanda yake inkari akan wannan, shi ma wajibi ne. Wa tarku mujadalatihi, barin jayayya da akan wanda yake yin akan wannan, in ka gaya masa gaskiya yaki, wannan kawai ka rabu da shi, in ji Ahmad ibn Hanbal. Araftum ma yuqalu fil mujadala, malam ya ce ai kun riga kun san shi Ahmad ibn Hanbal yana ganin a bar jayayya, idan ka gaya ma mutum gaskiya kawai ka daina jayayya da shi. Fahimtar sa ce, ba aya ba ne sauƙaƙiya ba. Tama idan mutum yana kan barna ba ma barin sa. Wannan fahimtar Ahmad ibn Hanbal ne, ba za mu bar shi ba, za mu faɗi gaskiya, sai dai idan mun masa raddi muka zo ya aka yi mukabala so ɗaya da shi, ba kuma zai sake zuwa ya sake ce mu sake mukabala da shi, ya sake zuwa ya ce a'a, mukabala so ɗaya isa dan a bayyana gaskiya. Daga nan za mu ci gaba da raddi akan abin da yake kai.
Wannan shine fahimtar mu. Ku fahimci aqidan Ahlus sunna fa a littafi fa. Ku fa fahimci aqidan Ahlus sunna a littafi fa. Aqidan Ahlus sunna fa ba fa zafin kai ba ne ba. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah kuma ya samu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah ya daura mu akan daidai, ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma saboda lokaci ya ina ganin ya kamata mu dakata. Al-imanu bil mizani yawmal qiyama, imani da mizani a ran tashin alkiyama wajibi ne akan kowane musulmi ya yi imani da wannan. Kuma Allah zai irga ayyukan mu, kuma Allah zai yi kididdiga ga waɗanda ya kamata a yi kididdiga a kansu, wanda Allah zai musu rahama kuma zai musu rahama su wuce. Allah ya samu cikin al'umman da ba za a yi kididdigan aikin su ba. Allah ya samu cikin al'umman da Allah madaukakin sarki zai musu rahama su wuce cikin aljanna cikin sauƙi. Allah ya samu wanye lafiya. Insha Allah nan za mu dakata. Sati na gaba muka zo za mu karanta taklimullahi li ibadihi yawmal qiyama, maganan da Allah madaukakin sarki da bayin sa.